Warahmatullahi wabarakatuh. So ‘yan uwa, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a bidiyo namu na gaba. So yau ma muna ɗauke da wani abun alkhairi, wata exchanger mai suna GMEX, wanda sabon exchanger ce kuma muna kyautata mata zato insha Allahu rabbi. So kun san dai dukkanin abin da aka ce exchanger ne kuma suna da coins nasu kuma suna airdrop. Duk wani coins da yake na exchanger ne, abu ne wanda yake da kyau a ce duk kowa ya tanaje shi ya ajiye shi. In kuka duba BNB ma, abin da ya faru kenan da Binance. In kuka duba duk wata exchanger da kuke gani, su KuCoin, su Bybit da sau duka waƴannan exchanger suna da coins nasu. Balantana wannan GMEX ɗin, wadda exchanger ce mai kyau, wanda abin da za ka yi a nan shine idan har kana buƙata, don suna da coins nasu wanda suke bayarwa har na tsawon wata ɗaya. Idan ka gama registration kai komai, za ka je kai claiming coins ɗinsu mai suna Gcoin GMEX. Za ka je kai claiming ɗin shi, wanda airdrop ne suke bayarwa na coins ɗinsu guda goma goma. So za su baka wannan coins nasu na tsawon wata ɗaya, guda goma goma so 30. Kun ga guda 300 kenan ko? So za su baka, da ya kai kwana 30 shikenan za su daina baka kwata-kwata. So sai dai wanda ya rijista daga baya. Kuma wannan exchanger muna kyautata mata zato insha Allahu rabbi. Sai kowa yayi ƙoƙari ya buɗe ya samu nashi ya ajiye. So abin da nake so da jama'a su gane, idan aka kawo irin wannan abu wanda yake da guarantee, insha Allahu muna sa rai haka. So abin da ya kamata mu yi, idan muka yi registration muka yi claiming, sai mu je mu rubuta a takarda a diary ɗinmu, sai mu je mu ɓoye shi. Haka ake yi. So kana iya zuwa ka goge app ɗin bayan ka je ka ɓoye, ka rubuta ka ɓoye, sai ka je ka goge app ɗin. Haka ake yi. So duka duk wanda ka ga cewa ka ji update akan shi, dama kai na nan ka rubuta, sai dai ka je ka ɗauko shi, ka zo ka buɗe kayanka, ka je ka yi duk abin da za ka yi. Amma ana yin KYC. KYC ɗinsu step one, step two ne, amma ko da step one muka yi is okay, ya isa. Duk abin da za ka yi za ka iya yi a step one. So bari mu je kai tsaye yadda ake register. To kamar yadda kuke gani, na riga na saka password ɗina, na maimaita password ɗina a ƙasa nan, kuma na sa email. So duka sai ka gama wa'innan abubuwan, sannan za ka zo ka taɓa get verification. Kun ga na sassa ko? To yanzu zan zo in taɓa wannan gurin get verification. Bari in taɓa shi kamar haka. So za su tura min saƙo a Gmail, kun gane ko? So akwai link da zan ajiye a ƙasan description, sai kowa ya taɓa. In ya ɗauki link ɗin ya taɓa, zai ga exchanger. So za mu tafi kai tsaye, sun tura mana shi a cikin Gmail. Gashi nan mun taɓa Gmail, za mu buɗe, za mu je mu ɗauko shi insha Allah. Yawwa, to assalamu alaikum. Yawwa, idan kuka shigo cikin email ɗin, za ku gan shi kamar haka, sun turo muku, sai kai copy. Gashi nan mun yi copy. So za mu tafi kai tsaye zuwa can, sai mu yi pasting a nan guraren, kun gane ko? Kai tsaye gashi mun yi pasting. To abin da za mu yi na gaba, za mu zo nan guraren, kun ga ga wani guri nan guraren, za mu yi tick ɗin shi, sannan mu zo mu taɓa sign up, kun gane ko? Za mu taɓa sign up. So za mu ɗan jira. Yawwa, so yana kawo ka nan guraren, bayan ka taɓa wannan registration ɗin, zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan guraren, sai ka zo ka yi login. Gashi nan ya ce maka login immediately. Gata za mu taɓa login, mun taɓa login. So za mu jira shi ya buɗe, sai mu ga menene za mu yi next insha Allahu rabbi. So da Allah a bi a hankali, bai da wani wahala. To nan za mu sa email ɗinmu da password ɗin da muka yi register da shi. So bari mu sa email a nan, kun gane ko? Bari mu rubuta email ɗinmu. So nan za mu sa password ɗin da muka yi creating, kun gane? Bari in ɗan tsayar, sai mu sa password ɗin. Yawwa, so bayan mun riga mun saka password ɗinmu, abin da za mu yi na gaba shine za mu zo mu taɓa login a nan. Bai da wani wahala kawai. So za mu zo mu taɓa login. Gashi mun taɓa login, yana loading. So za mu jira yanzu ya buɗe insha Allahu rabbi. Bayan ka riga ka zo ka yi login, ka shigo cikin exchanger kamar haka. So kun ga yadda exchanger take. Wannan exchanger ce mai kyau wanda abubuwa da yawa insha Allahu rabbi gashi a ciki, kun gani ko? So mun riga mun gama registration insha Allahu rabbi. So abin da za ka yi a nan shine na gaba. So idan mutum zai je KYC, kun gane ko? So kun gan shi nan, identity verification, bai da wani wahala. Kun ga identity verification. So nan mutum zai zo ya yi KYC, kun gane ko? So in kuka gama KYC, misali dan yanzu yamma ne, ba zan ban so na KYC ɗin yanzu, amma nan za ku je ku yi KYC.
Idan kun riga kun gama KYC, to shikenan, insha Allahu rabbi, sai dai claiming kawai. Kun gane ko? Amma mutum ba zai iya yin claiming ba har dole sai ya riga yayi KYC. Kun gane? So insha Allahu rabbi kuma za mu zo mu nuna yanda za a yi claiming, insha Allahu rabbi, da bidiyo namu na gaba. So Allah ya bamu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba, ya rabbul alamin. Idan mutum yana so zai ɗauki link ɗin shi kuma kamar yadda ya kamata, so sai mutum ya zo ya taɓa nan guraren kamar haka. Bayan ka taɓa, so za ka ga ƙasa, kun ga ga invite, kun gane ko? So mutum zai taɓa nan, so zai jira link ɗin shi zai bayyana, kun gane ko? So idan link ɗinka ya riga ya bayyana, shikenan, sai ka kwafa, sai ka tura ma wanda kake so ka tura mawa a taƙaice, insha Allah. So Allah ya bamu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba, ya rabbul alamin. So kun gan shi ko? So nan gurin guri ne na KYC kamar yadda na faɗa. A shi step 1, step 2, step 3 ne duka shi abin nan ɗin referral commission ɗin, kun gane? So Allah ya bamu sa'a, Allah ya taimake mu. So zamu kwafi link ɗinmu kamar haka, zamu kwafa. So ga copy. So mun riga mun kwafi link, riga mun kwafi link, zamu je mu tura, kun gane ko? So wannan shine, insha Allah. So Allah ya bamu sa'a. Kar a manta, ana tare da Hassan Online TV, insha Allah rabbi. So muna iya, so farkon zuwan ka kenan, so da Allah ka daure ka danna mana subscribing, so kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Insha Allahu rabbi, da mun sa bidiyo na gaba zaka same shi cikin sauƙi, kuma zaka duba zaka ga abin da yake tafe, insha Allah. So Allah ya bamu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba. Zamu saka bidiyo na zamu saka referral code link na wannan exchanger. So insha Allahu rabbi, sai mutum ya ɗauka ya register, sai ya saurare mu update. Insha Allahu rabbi, zamu riƙa kawo shi akan wannan exchanger. Allah ya bamu sa'a baki ɗaya, amin summa amin.